Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 21. Bayan sati 2. A yau ne aka sallama Amatul Ahad daga asibiti, ta warke garas. Sai dai ta ɗan faɗa kaɗan, idanunta kuwa sun yi zuru-zuru. Bayan sun gama zuba komai a mota, ta buɗe murfin baya yayin da ta umarci Zaliha da ta shiga gaba. Restaurant ya kai su, amma fur Amatul Ahad ta ƙi fita daga cikin motar. Bai ƙara cewa komai ba ya fita, da kanshi ya masu take away sannan ya shiga motar ya ja. Lokaci yayi da zaki farka daga nauyin baccin da kike. Lokaci yayi da zaki nuna Zayan ke ma mace kuma mai ƴanci. Shiru, babu wanda ya yi magana, sai Fawaz da ya ci gaba da faɗin, idan har baki cire tsoro kin fuskanci alƙiblar ki ba, to lallai kina gab da rasa ranki. Ɗan zaro ido ta yi cike da tsoron maganar da ya furta. Amatul Ahad, ki fitar da tsoro, ki nuna cewa kin daina tsoron shi. Ko da a cikin ranki kina jin tsoron haka, kada ki yarda ki nuna masa hakan a zahiri. Kada ki ƙara yarda ya kwanta da ke kamar wata dabba. Idan kuwa har baki kare kanki ba, to ni zan zo har gidan in tsinka amintar mu, domin na yi alƙawarin tsaya miki a matsayin mahaifiya da kika rasa. Hannu ta saka tana share hawayen da suka fara zubo mata, sai a sannan ta fara magana cikin sanyin murya. Ba zan so raba abotar da kuka gina tuntuni, tun kafin ka san ni. Idan har na yi haka ban kyauta ba. Don Allah duk rintsi ku zauna tare, kada ka rabu da shi. Zayan baya da abokin da ya fi ka. Har yanzu laifi ɗaya nake ganin Zayan da shi. Amma dai ni na san ko ni ce a situation ɗin Zayan, muddin bani da haƙuri, to iya abin da zan yi kenan. Ni dai na faɗa miki, idan kuma kika ƙi ƙwato wa kanki ‘yanci, ni zan ƙwato miki. Idan kina ganin kamar ƙarya ne, to ki bari ya ci gaba da munana miki. Ajiyar zuciya ta sauke, ya juyo ya kalle ta tare da ci gaba da driving. Har ƙofar gate ɗin gidansu ya kai su, sannan ya faka. Shi ya taimaka musu suka fitar da kayan daga mota. Kallon Amatul Ahad ya yi, yayin da ita kuma take kallon gefe. Bana son na ƙara janyo miki matsala, shi yasa na sauke ku a nan. Zan tafi yanzu, ki kula min da kanki. Kallon shi tayi idanunta cike da ƙwalla. Zaliha, ki kula min da ita, na baki ajiyar ta. Da ina da hali, da ni zan zauna tare da ita. Yana gama faɗa ya shiga motarsa ya ja. Kallon Zaliha ta yi sannan ta ce, mu shiga da kayan ciki. Yana yin wanka ya shirya a gurguje sannan ya fito falo. Mamma da ‘'yan matanta biyu ne zaune suna kallo. Kusa da Mamma ya zauna tare da faɗin, wash, na gaji sosai yau. Da kai aikin me? Mamma ta faɗa idanunta a kan shi. Zane mana. Jin haka ya saka Ramlat saurin cewa, wai yaya, sai yaushe zaka zana ni ni? Sai kin yi kuɗi. Ai yanzu ma ina da su. A ina? Tunda mahaifina yana da su ai kamar ina da su ne. Haba, ai dukiyar Daddy ba taki bace yarinya. Sai a sannan Sumayya ta ce, kana waskewa ne kawai, so kake ka ce ba za ka mana ba, ke kuma ba za ki kashe wutar ba, shine kike ƙara rura ta. To ai maganar gaskiya ce. To shikenan zan yi. Yaushe? Sumayya ta tambaya. Murmushi yayi sannan ya ce, Mamma kina ji fa suna neman ƙure ni. Tsakaninka da su ni babu ruwana. Mamma ba za ki shigar min ba? Ni fa ba ruwana. Na faɗa maka. Yawwa Mamma, Sumayya ta faɗa tana dariya. Haka dai suka yi ta hira cikin raha har zuwa lokacin da Daddy ya dawo gidan. Ya yi wanka ya shirya sannan suka yada zango gaba ɗaya a dining area domin cin abinci. Bayan sun kammala, a nan suka zauna suna hira kamar yadda mafi yawan daga cikin lokuta sukan yi hakan. Fawaz ne ya daidaita nutsuwarsa sannan ya ce, Daddy, dama ina son sai mun haɗu gaba ɗaya sannan na yi maku magana. Muna sauraron ka, Daddy ya faɗa yana mayar da hankalinsa ga Fawaz. Daddy, dama ina son in sanar maka cewa na fitar da matar da zan aura. Dukkansu murna suka yi, amma ita Sumayya tashin hankali ta shiga. Wace ‘yar baiwa ce yaya? Dan ni na san duk wacce za ta auri wannan gwarzon yayan nawa, to tabbas ta yi dace. Shiru ya ɗan yi yana karantar yanayinsu kafin ya ce, Daddy, na fitar da Sumayya a matsayin wadda zan aura. Ina fatan za ku yi alfahari da hakan. Alhamdulillah, ni dama haka nake so, Mamma ta faɗa cikin farin ciki. Sumayya kuwa duƙar da kai ta yi, ta rasa wani irin farin ciki take ji a ranta. To alhamdulillah, insha Allah zan zauna da ƴan uwana sai a fitar da ranar biki, dan ba za mu ja lokaci ba. Ƙanwar amarya da ango, ni kan ba ruwana da ɗar idan na je gidanku, Ramlat ta furta cikin farin ciki. Da sauri Sumayya ta tashi ta bar gurin saboda kunya. Tana shiga ɗaki ta ɗauki waya ta kira Saudat. Albishirinki, ta faɗa cikin farin ciki. Goro, Saudat ta faɗa daga ɗayan ɓangaren. Yau Fawaz ya furta cewa ni yake so, a gaban kowa ya faɗi hakan. Daddy ma ya ce ba za a ja bikin mu ba, amma ke kika ce mini Fawaz baya son ki. Yau dai ya furta, kuma wallahi a gaban kowa. Don haka ki fara shiri, lokacin tashin ƙawarki yayi. Dama an ce shi aure lokaci ne. Amma gaskiya Sumayya, so ya rufe maki ido.
Da har kika kasa gane wani abu kamar me fa? Ni fa ina ganin kawai ya faɗa ne saboda ki daina takura masa. Amma idan haka ne, ai ba zai faɗa wasu Daddy ba. Ƙawata kenan, kin san me namiji fa. Ke dai ki riƙa bincike, wallahi na tabbatar akwai wani abu a ƙasa, musamman game da wannan matar auren. Kar ki saki jiki dan ya ce yana son ki. Kina washe baki kin samu abin da kike so. Wallahi ban yarda da maganar shi ba. Kuma maganar ki da ƙanshin gaskiya fa a cikinta. Zan bincika in gani. Hakan dai yafi. Washe gari suna kicin tare da Zaliha suna haɗa abin da za su yi breakfast. Zaliha na soya dankali yayin da ita kuma take tattara guri. Shigowar Zayan ce ta dakatar da su gaba ɗaya. "Barka da safiya, yallaɓai," Zaliha ta furta cikin girmamawa. Ko kallonta bai yi ba, ya ƙarasa gaban Amatul tare da fuskar hannunta ya ja ta suka fita. Zaliha sakin baki ta tana kallon ƙofar, shi kuwa bai tare Amatul Ahad a ko ina ba sai ɗakin baccin su. Suna shiga ya hankaɗa ta ta faɗi ƙasa tare da dafe hannayenta a ƙasa. "Munafuka, kin ɗauka duk abubuwan da kike yi ba su dawowa kunne na? Ai ni na san mai hali ba zai fasa halinsa ba. Na san yawon karuwanci kike fita. Ki ɗauki mayafi, za mu je gurin Daddy yanzu." Miƙewa ta yi ta ƙarasa jikin closet ta buɗe tare da ɗaukar mayafi. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Na shirya." Tsaki ya ja sannan ya juya ya fita, ita kuma ta bi bayan shi. A falo suka ci karo da Zaliha, ɗan tsayawa ta yi sannan ta ce, "Idan kin kammala ki ɗebi naki cikin ji." Kai kawai ta gyaɗa alamar to. Har ta wuce Zaliha ta yi saurin cewa, "Anti." Tsayawa ta tana kallon ta. "Da na ga ya ja ki, na yi tunanin wani abu zai maki. Na tsorata ne, shi yasa na kira Yallaɓai Fawaz. Ya ce min zai zo yanzu." "What?" Amatul ta furta a kiɗime. "Anti, na ce masa duk abin da ya same ki zan sanar masa." "Zaliha, ba komai ya kamata ki sanarwa da Fawaz ba." Jin ƙarar tashin motar Zayan ya saka ta saurin zuwa jikin mirror ta leƙa. Gani ta har an buɗe masa gate ya fita. Juya ta ta koma inda Zaliha take ta tsaya. "Dan Fawaz ya ce miki ki sanar da shi duk abin da ya same ni. Ke bai kamata ki yi hakan ba. Zaliha, ba na so a ce Fawaz da Zayan sun samu matsala a dalilina. Dole Fawaz ya yi haƙuri da duk abubuwan da ake min domin ba shi da wata alaƙa da ni a yanzu. Kin ga idan ya ce zai yi fighting dan an taɓa ni, to za a iya zargin sa kan abin da bai aikata ba. Don haka kira shi yanzu ki sanar da shi babu komai, kar ya zo." Kai kawai ta gyaɗa sannan ta zaro wayarta da ke jikin zane ta kira Fawaz. Tana kira kuwa ya katse sannan ya biyo ta. "Daman cewa zan yi dama abin da ya faru, ga antin ma." Ta miƙa Amatul Ahad wayar. "Babu abin da ya faru, don Allah kar ka zo a samu matsala," shine abin da ta faɗa cikin sanyin murya. "Idan har babu matsala, ya na ji muryarki da damuwa?" Ji ta hawaye sun sake sauka a idanunta. Bayan mahaifinta, Fawaz ne mutum na biyu da yake karantar yanayinta kuma ya damu da ita. Shi yasa ita ma a lokaci ɗaya ta ji kawai ya kwanta mata a rai. Ashe ƙaddara ba za ta haɗa su a inuwa ɗaya ba. Ta san da Fawaz ta aura da ta huta. "Amatul Ahad, alƙawari na ɗauka cewar zan zame miki uwa, idan har kika cutu ba zan yafe wa kaina ba. A baya na yi kuskure ne, don Allah kada ki ɓoye min damuwarki gare ni." Janye wayar kawai ta yi daga kunnenta sannan ta miƙa wa Zaliha. Juyawa ta yi ta fita tana goge hawayen da idanunta. A sanye ta shiga falon gidan su Zayan, dan daga yadda aka amsa mata sallama ma ta san ba ta da wani muhimmanci a gare su. Zayan ɗin yana zaune ya kame a kujera da wata baby a hannunsa da ba za ta wuce shekaru 2 a duniya ba. Mami na zaune a three-seater yayin da wata mace ke zaune kusa da ita, sai kuma wasu yara biyu maza suna zaune kan rug suna wasa. Ko kallon arziki bata samu ba, a haka ta ƙarasa falon. Har ƙasa ta tsugunna ta gaida Mami, amma ta yi shiru kamar ma bata san tana yi ba. Sake gaida ta yi a karo na biyu, shi ma shiru. Mata da ke gefen Mami ta gaida, ita kuma ta amsa mata ciki-ciki. Mikewa ta daga gaban su ta koma gefe ta zauna kan rug ɗin. Yaran da ke wasa ɗaya ya juyo yana dariya ya kalli Amatul ya ce, "Anti, kin ji Aman ya ce kina da kyau." Sai suka yi dariya suna rufe fuska. Ɗayan wanda bai yi maganar ba ya taso ya zo kusa da ita ya zauna. "Anti, shine ya fara faɗa, ni ma na faɗa." "Kai Aman, don ubanka taso kar a goga maka annoba." Matar ta faɗa tana tsawatar masa. Ko ma bai fahimci me take nufi ba, to tsawar da ta yi ta tsorata shi, shi yasa da gudu ya tashi daga gaban Amatul Ahad. Hannu ta saka tana goge hawayen da ba za ta iya riƙewa ba. "Allah ya isa tsakanina da ke, dubi yadda kika mayar min da ɗa. Ɗa ɗaya tilo da nake da shi a duniya, amma sai da kika gama yawon barbaɗancinki sannan kika asirce ubansa, kika sa ya yi masa dole akan aurenki." Ita dai Amatul Ahad kanta na ƙasa tana hawaye. "Munafukar Allah ta'ala. Insha Allahu yanda kika goga wa ɗana bala'i sai ƙurajenta ya fito miki ya addabe ki, muguwa kawai." Lumshe ido Amatul Ahad ta yi, ji ta yi kanta ya yi dum, ya mata nauyi sosai. Sallamar Daddy a falo ya saka ta buɗe idanunta. "Zayan, har kun ƙaraso?" "Eh Daddy, mun shigo aka ce kana karyawa, shi yasa na ce bari na jira ka gama." Ya durƙusa har ƙasa ya gaida shi.
Cikin kulawa ya amsa. Amatul Ahad ma cikin girmamawa ta gaida shi, ya amsa cike da kulawa sannan ya ce, "Ku taso mu je falo na." Tashi suka yi gaba ɗaya suka bi shi, dukkan su a ƙasa kan rug suka zauna, yayin da Daddy ya zauna kan kujera. "Ina fatan kuna lafiya." "Lafiya lau Daddy," suka furta a tare. "'Yata, ina fatan babu wata matsala ko?" Ya furta yana kallon Amatul Ahad. Hawaye ne suka fito daga idanunta, ta saka hannu tana gogewa kafin ta ce, "Babu. Na san kina da zurfin ciki sosai, shi yasa lokuta da dama kike ɓoye damuwarki, kamar dai yadda mahaifiyarki ta yi. Amatul Ahad, shi aure ɗan haƙuri ne, kuma komai mai wucewa ne. Tunda ni kin kasa faɗa min damuwarki, to ki riƙa faɗa wa Allah." Kai kawai ta gyaɗa alamar to. Ya juya ga Zayan tare da faɗin, "Kai kuma ka ji tsoron Allah, domin wannan yarinyar da kake gani amana ce a gurinka." "Daddy, ni fa dalilin zuwa na gurinka shine ina so don Allah ka bani dama in saki Amatul Ahad." Tun kafin ya ƙarasa maganar Daddy ya wanke masa fuska da mari. Ɗagowa yana kallon Daddy, idanunsa gaba ɗaya sun kaɗa sun yi jajir lokaci guda. Tun da yake a duniya, mahaifinsa bai taɓa marinsa ba sai yau. Bai taɓa sanin haka zafin mari yake ba. Ga zafin zafi, ga zafin tsinka shi da aka yi a gaban Amatul Ahad. "Idan ka sake furta wannan maganar, za ka ga ɓacin raina wanda baka taɓa gani ba. Kuma bari ka ji, kamar yadda rai yake a jikinka, to haka Amatul Ahad ma. Ko bayan raina idan har ka sake ta, ban yafe maka ba, mutuwa kaɗai za ta raba ku." Cikin ɓacin rai Zayan ya ce, "Daddy, ta ya zan ci gaba da zama da macen da take bin maza da aurenta? Allah kaɗai ya san adadin mazan da ta goga wannan cutar ta ƙanjamau da ta kwaso a yawon banza." Cikin kuka Amatul Ahad ta ce, "Daddy, wallahi tun kafin na auri Zayan na daina bin maza, kuma ko da na aure shi wallahi ban taɓa bin wani namijin ba da sunan iskanci. Zan iya dafa Ƙur'ani akan hakan." Ta ƙarashe maganar tare da kife kanta tana kuka. "Ni na san wace ce ke tun kina ƙarama. Ki bar wa Allah komai, kai kuma ka ji tsoron Allah, ka daina shaidar zur." "Daddy, ni na rasa yadda zan yi da rayuwata. Na gaji da zama da ita. Daddy, wai me suka maka da har ka aura min ita? Mahaifinta ma fa ba ƙaunar ta yake ba." "Idan ka sake magana ban ce kai ba, ranka zai mummunan ɓaci." Amatul Ahad ɗago idanunta ta yi, wanda har a lokacin suna zub da hawaye. "Dan Allah Daddy, ka ce masa ya bar ni in ci gaba da karatu. Na samu admission a wata private university." "Ai dolen shi ya barki. Ki faɗa masa duk abubuwan da ya kamata ya yi, har zuwa registration da komai da zaki ya kai ki ki kin ji?" "Daddy, duk abin da zan yi a online ne zan yi shi. Ba sai ya yi min ba, kawai ina buƙatar amincewarsa." Kallon Zayan ya yi sannan ya ce, "Matarka za ta tafi karatu, kuma ni na baka umarnin ka bar ta." Bai ce komai ba, kawai ya miƙe ya bar falon. Daddy ya mayar da hankalinsa ga Amatul Ahad ya ce, "Na baki damar tafiya karatu ne saboda ki samu hankalinki ya kwanta. Amatul Ahad, ko ba a faɗa ba, an san kina cikin damuwa, ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne." Hawaye ya ciko a idanunta ta ce, "Daddy, ina son na ga Daddy, amma ina tsoron zuwa gidan domin ko wayar shi na kira baya ɗagawa. Daga baya ma ya blocking contact ɗina." Ta ƙarasa maganar wasu zafafan hawaye na kwarara daga idanunta. "Mahaifinki ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ki ɗan yi haƙuri zuwa wani lokacin, kin ji?" "Daddy, watanni na nawa da gyara halayyata. Duk abin da na aikata ji nake kamar an tursasa ni ne. Wallahi Daddy, ba ƙarya nake maka ba." "Na sani, shi ma zai fahimci hakan nan ba da daɗewa ba, insha Allah. Ba na son ki je ranki ya sosu. Ki bar ni ina ta ƙoƙari akan hakan. Na saka malamai su yi addu'a." "Na rantse da Allah ba zai taɓa yiwuwa ba. Akan me? Ita duk abin da take so shi za a yi?" Mami ta ƙaraso cikin falon Daddy da wannan faɗan. Kallon ta yayi sannan ya yi murmushi. Ta tsaya ƙerere tana kallon shi. "Sai ka ce ba ɗanka ba. Haba, wannan ai mugunta ce. Ka fifita ɗan wani akan naka, kuma ka ce wai kar ya sake ta, to ni kuma zan ba shi dama ya sake ta ɗin. Ai yadda kake da iko da shi, haka ne ma. Kai da baka nuna damuwarka akan shi ma saboda ba kai ne kai naƙuda ba ko?" Cikin ɓacin rai Daddy ya ce, "To idan har kika saka ya karya ɗaya daga cikin dokokin da na gindaya masa, to a bakin aurenki ke ma. Ki ci idan saki daɗi ne da shi." Tabɗi, lallai tsafi gaskiyar mai shi. Dan na lura asirin da aka maka yayi bala'in tasiri a jikinka. Kallon Amatul Ahad yayi da kuma Zayan da ke tsaye bayan Mami. "'Yata, tashi ki bi mijinki ki koma gidanki, ki fara shirye-shirye." Ya kalli Zayan ya ce, "Ka tafi yanzu ka bar min gida kafin ranka ya ɓaci." A fusace Zayan ya juya, "Kuma ka jira ta, tare za ku tafi." Bai ce komai ba ya fice. Ita ma tashi ta ta ɗan rusuna ta ce, "Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin ya rabbi, Allah ya yi muku albarka. Amin." Ta gefen Mami ta wuce, gabanta sai faɗuwa yake kar ta buge ta. A cikin mota ta hango sa, ta ƙarasa sannan ta buɗe owner's seat. A ɗare ta zauna, tun kafin ta rufe ƙofar ya figi motar a guje. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.